Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Kada ki buɗe fuskar ki sai da kika buɗe. Na gaya miki magana baki ɗautawa ba, kin ɗauta wani.
Haba Safwan. Ka sani fa na kasance mai maka biyayya ko da kana tozarta ni.
Ba wani, da ba a ce gobara ba, da haka za ki buɗe fuskar ki. Ban isa in gaya miki ki ji ba kenan. Saboda haka yau za ki baƙunci lahira. Amma ba zan kashe ki a matsayin matata ba, saboda ko a lahira ba na so a tashe ki a matsayin matata.
Safwan, ka duba mutuncin da ke tsakanin iyayenmu. Kuma kai kanka ka san Ubangiji baya son saki. Ka duba soyayyar da nake maka dan Allah ka kashe. Safwan, ka yi haƙuri.
Fatima, na sake ki saki uku.
Da kai zan zauna, masoyin raina. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Da kai zan zauna, masoyin raina. Ka tausaya ka agaza wa zuciyata. Da kai zan zauna, masoyin raina. Ka tausaya ka agaza wa zuciyata.
Auren dole an yi mini ban so shi ba.
A'a. Kai sarauta, kai sarauta.
Kai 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 kai, kashi haka yi.
To haka yi nawa.
Lafiya lau wallahi.
Waya ina ka shige ne kwana biyu?
Ka bari kawai, garin nan bana jin kiri fa. Kiɗa kawai ake ji kaji.
Ko?
Wallahi kai da kai na haka ke na ga sai wani fara kake yi.
Mun kasa kullun cikin fareti muke. Baba, nake gaya maka yanzu nake yanzu ta nan baya nake. Na aida wata yarinya. Kyau iya kyau, amma fa masifan bala'i.
Allah.
Wallahi da ƙyar na samu na mamaita ne selfie da ita.
Kai, matan yanzu abin tsoro ne fa.
Wallahi nake gaya maka. Na selfie da ita.
Allah.
Wallahi tallahi.
Kai selfie da ita na ga hoton.
Kaga hoton.
Kai.
Da aka
Wata ma. Taron sai da Allah wannan yarinya ta ɗaɗa mun mari da sanyin safiya. Ina tabbatar ma. Wallahi nan da na gama garba ta yi.
Da girma Allah.
Ka kora uba.
To ni kuma dai har yanzu Allah bai haɗa da wannan.
Ai na gama wannan irin wannan yaran. Kai. Haɓa malam.
Ya guri da Allah.
Irin wannan kakan su nan.
Ya kai malam, me haka, me damuwanka?
Ku ya guri dan Allah, ku ya guri.
Bai wuce matsalar mace.
Bari in baka shawara. Idan har matsalar na akan mace ne, ka tsaya ka tara su da yawa.
Ka dai tsaya kanka ya murfi.
In ka tara 'yan mata da yawa, to ba da za a iya tara maka hankali wallahi.
A to. Ka tara bata masu kyau.
Idan haƙuta ki.
Zai koma dama a.
Ka ji batunawa. To tsaya ka ji mana, ina kai ka. Ka gane nan? Wallahi kullum sai na budurwa a garin nan. Yes. Yanzu haka nan ma yanzu muka haɗu da wata ta bani number, muka hoto da ita, muka soyayyar mu.
Kyakkyawar yarinya.
Nake gaya maka.
Kyakkyawar yarinya.
Kyakkyawa. Za ka ga hoton da muka ɗauka tare. Ka ganta.
Ya ga kyau.
Kai?
Ka ganta.
Wannan?
Yi.
Hakan ta na kyakkyawar yarinya da
Wallahi tallahi.
Ina take? Ina ka santa da Allah?
Wallahi ita nake nema.
Jimi ikon Allah, na koya ina koya maka karatu yanzu tun a yanzu kana neman ni kuma yanzu ka fara ka ce ka karɓi lamba guri na?
Malam, kaga neman ta nake dan Allah ba ni nambar ta.
Kai malam, me zaka yi nan mata? Akan me zan baka nan mata?
Ha, kaga yaushe ku haɗu?
Yanzu yanzu ne muka haɗu ko minti 10 baya ba, ta nan baya dai muka haɗu da ita.
Ina ta bi? In gani.
Wallahi.
Wallahi ita ce, ina take dan Allah? Yaushe ku haɗu?
Yau yau ɗin nan ba mu ta nan baya muka haɗu, ta nan baya dai.
Can wajen? Kai! A kai! Ka
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin
Anti Surayya. Anti Surayya.
Na'am, Elmina, ya aka yi ne?
Zo ki gani.
A'a, wai dama a zaune ma kina ɗauka kina yin wasu ayyukan ne? Kin banni a ciki na ta aiki kin zo kin nemi kin zauna? Ya aka yi, me zan gani?
To anti ba mun sa labulaye ba, kujeru ne, in ya shigo zai sa yara su shigo da shi. Abin da
To kin ga yanzu sai in zo in tafi kawai.
kyau, sirrin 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 kyau.
A'a. Wannan wani irin gulma ne da munafurci? Muna zaune da ke kawai kin kama kin je kin ɗauko niƙabi kin sa.
Anti ba za ki gane ba ni, gyara min.
Ba zan gane mene ba.
Gyara min ya hau.
Ni ki min bayani me na sa niƙabi muna zaune da ke. Dama ka san ta ne? Elmina! Ba ki da hankali ne, ba ki da tunani, ba ki san matsayinki ba, to ki tabbata yau sai mummy ta ji wannan magana. Mu ce mu tafi.
Ke! Ki bari ta gama mana! Wai kin san ta ne? Ah, kin ga.
Dakata mana, kaka raina min hankali mana.
Ya haƙuri. Dan Allah da Annabi kin san me nake nema? Akwai wata alfarma da nake nema a wajen ki. Tunda Allah ya kawo ki nan.
Hello?
Hello aunty. Dan Allah dan Annabi ki da ki bashi duk abin da yake so.
Ke kar ku raina min hankali mana, ban gane ba.
Ki bashi duk abin da yake so, zan miki bayani in har ya tafi.
Kamar yaya?
Eh zan miki bayani, amma dan Allah ki haƙuri, ki bi da shi duk yanda ya zo miki. In ta kama ma number na ki bashi. I will explain, zan miki bayani, ki haƙuri.
Shikenan, ba damuwa.
Thank you.
Kin ga, Lala, wannan ƙawar takin nan da muka haɗu a plaza?
Ina jin.
Elmina.
Eh.
Ita ce nake so da Allah ki taimaka min ki bani number ta, wallahi na daɗe ina nema.
Ya za a yi kana mijin ‘yata kuma sannan ka nemi ƙawata kuma again?
Ah! Ba abun matsala ba ne wallahi. Wallahi dama kawai ana so ne a ɗan haɗa wani connection. Shi sa yanzu da na ganki, to ashe ma Allah ya sa kin ma santa, to da Allah shi ne nake so da Allah ki ɗan bani number ta haka saboda kawai dai connection ne za a yi. Ba wani damuwa wallahi.
Okay. Bari an baka number.
Ai ranan nan ma wallahi saɓanin fahimta ne kawai. Sai kuma na ga kin tashi da masifa. Yawwa. Na gode ba.
Shikenan, ba damuwa.
Wallahi tallahi. Na gode. Ba ki da hankali ne?
Kai Safwan! Dama jaka aka kawo maka a cikin gidan nan? Dama abin da ke faruwa a cikin gidan kenan ke kuma baki gaya mana ba? Ke, dakata, dakata, tashi ki nemi ki zauna. Ya kuke neman ku raina min hankali tunda na shigo gidan nan kuke neman ki gaya min me ke faruwa? Tunda na shigo gidan nan muna zuwan da ke kin tashi kin je kin ɗauki niƙabi kin sa. Ya shigo ya falla miki mari kin shigo cikin ɗaki kina kuka kuma kin ƙyale shi a matsayin ki na mace mai yanci. Ki gaya min me ke faruwa.
Taron da ya fara zuwa ya gani.
Dakata! Dakata don Allah. Ki wa Allah kada ki taɓa nuna min wannan mummunar fuskar taki. Dan girman Allah.
Tunda ya zama dole sai sun haɗa wannan abun, na roƙe ki ko bayan auren nan kada ki taɓa nuna min wannan fuskar taki, ba na son ganin ta. Kin ji ko?
Wallahi tun da na auri Safwan babu abin da yake mun face musguna min da baƙaƙen
A cikin gidan nan? Umma ta san da wannan magana? Ina tambayan ki bani ansa na. Umma ta ji wannan magana? Kike zaune a cikin gidan nan, kina da ƴan uwa, ƴar dangi. Ki zauna namiji yana wulaƙanta ki akan san ɗa namiji.
Anti ina son shi. Wallahi ina son Safwan anti.
Duniya ne. Duniya ne ba san shi kike yi ba. Duniya ne.
Anti ta tare maka taso dan Allah kake gaya masa a gida dan Allah. Wallahi anti ki yi haƙuri ina son Safwan.
Kin ga abin da ya faru da idon ki ko akan shi. To haka ma da a ce wata ce ba ke ba abin da zai yi kenan. Kina nan kin zo kin zauna a cikin gida kin ɗauki soyayyar ɗa namiji kin samu wa kanki.
Anti da Allah ki haƙuri. Wallahi ke ma anti ke ma kin saba zaman da muka yi da ke bai kamata ki ma haka ba. Wallahi zai daina, zai daina, na sani.
Zan tambaye ki tambaya zuwa guda biyu. Kuma dukansu ina so ki bani amsa. Miye dalilin da yasa Safwan yake bibiya ta? Ni ne nan zan bashi numban ki. Kuma miye dalilin da yasa ke ma yake bibiyan ki a waje?
Anti, idan ba ke ba ba wanda ke da ikon ya ba Safwan number. Da saboda da ke ya gani. Kuma na ga ina so na a idanuwan shi, kuma na ga yadda yake yi don ya same ni. A lokacin da ya nuna ni na burge shi a waje shine nake tunanin wannan ce damar da zan yi amfani da shi don na rama abin da yake mu. Wallahi zai so ni, ni kaina na san zai so ni.
Yanzu dama abin da kike so ki gaya min tun da kika aure kika shigo cikin gidan na Safwan bai san fuskan ki ba? Safwan bai san fuskan ki ba? Ina?
Anti, anti dan Allah ki yi haƙuri.
Ba zai yiwu ba.
Dan annabi ki yi haƙuri.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Anti ki yi haƙuri dan Allah. Anti, anti, anti. Anti dan Allah ki yi haƙuri.
Elmina. Duk kin sa jikina yayi sanyi saboda kin san bana so in ga kina kuka. Bana son in ganki cikin ɓacin rai da cikin baƙin ciki. Ki yi haƙuri. Insha Allah na yi miki alƙawari. Ba zan gaya mawa Umma ba. Kuma ni zan yi iya daidai bakin ƙoƙarina don in ga halin da kike ciki kin fita daga ciki. Ki yi haƙuri. Kin ji? Ki daina kuka. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Ko ke fa ƴar uwata. Ba na so kina kuka. Kin ji? To kin ga yanzu ya kamata in je gida ko? Kuka in kina kuka nan ba zan iya tafiya ba. Ko ke fa ƴar uwata. Ƴar uwata. A'a kawo ki na kawo. To shi kenan duk da kin wuce. Bara in shiga gida ko? Sai mun yi waya ko? A'a ki zauna ki huta mun yi aiki kin gaji. Bara in je kawai.
Sai an jima.
Ki fa daina kukan nan fa.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah waye?
Safwan ne.
Sirrin kyau, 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 sirrin kyau. Auren dole an yi mini ban so shi ba, iyayena darajar ku ce na martaba, komai za a yi matar ba zan so ta ba, ina tsaka mai wuya, yaya zan yi da rayuwata?
Kai!
Har yanzu numban ashoyen naka bai shiga wani?
Wallahi kaga an bani number gashi kuma sai trying nake yaƙi shiga.
Amma dai in banda kai Safwan, kana da mata a gida mai sanka, amma ka fito kana ta wahala akan wace wanda baka sani ba, kila ma aljana ce.
Kana da matsala wallahi. Matsala ta da kai kenan. Ya kamata a ce Khalil kana damuwa da damuwata. Amma sai ka ringa wani magana sai ka ce wannan haba.
Kai.
Kai? Text ɗinta ya shigo, Alhaji. Ya ne?
Nke. Ina ta ma promotion ka samu a wurin aiki.
To ai wannan ya fi promotion. Text ɗin Elmina da nake nema shine ya shigo. Alhaji, kaga karanta enemy of progress. Karanta dan bakin ciki, bakin ciki ya kashe ka.
Dan Allah malam ka daina damuna. Ashe ma zakin ka ta yi. Ka je kana ta wahala akan yarinya. Kana da mata a gida kana ta wahala akan yarinya. Yanzu gashi nan ai kaɗan ka fara gani.
Wahala? Kai kaga wahala. In dai wannan ne yanzu aka fara. Ai tunda dai zan tura mata text ta ga miss call ɗina, text ɗinta ya shigo. To da alamar communication ya fara shiga tsakaninmu kenan. Alamun nasara kenan.
Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Salamu masoyiyata. Dan Allah ki tausaya ki agaza ma rayuwata. Ina son ki fiye da yadda nake son wani abu a rayuwarta. Please, ki yi reply ɗina ko ki kira ni.
Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Safwan, na da garin da sanyi da ka tashi ka shiga ciki ko?
Na ruwanki.
Ka tashi mana!
Wai ke meye matsalar ki da ni ne? Ha! Me yasa kike son ki ringa matsa min ne a rayuwar nan? Saboda fa gudun kan in haɗu da ke ne fa yasa na zo nan na kwanta min. Nan wajen yafi in shiga ciki in ringa haɗuwa da ke. Yanzu kin zo nan ma sai kin dame ni. Me matsalar ki ne wai? Ha!
Bari in kawo ma ruwa. Safwan, Safwan, dan Allah kai haƙuri. Dan Allah kai Safwan. Safwan.
Aikin banza aikin wofi.
Assalamu alaikum.
Elmina.
Malam lafiya?
Don girman Allah Elmina, ki amince da soyayya ta saboda gidana ya zama tamkar prison wallahi ki kaɗai ce za ki faranta min a cikin gidan nan. Ki ƙoƙari ki shigo gidana ki daina aure ki. Da Elmina. Don Allah.
Mu haɗu a Isabora Garden gobe. Za mu yi magana haka.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Ana biyu dai kun hana ni musu. Wai ƙarfe nawa ne da Allah?
Hudun ma yi wallahi.
Wallahi lokaci.
Wallahi mutumin baki hakun ne yau. Sai wani jin daɗi yake.
Ai mo, yau jina nake tamkar wani ango. Saboda yau ita ce ranar da nake cikin farin ciki. Ai ba ma kunne ba, har ƙeya za ka ce.
Ta baka sani ba mu, ba shi kaɗai yake farin ciki ba, ni kaina farin ciki nake saboda na ƙosa a yi ta faru ta ƙare.
AA Rice Motors Nigeria Limited.
Diloli ne na kowane irin inji da kuma kowane irin sassa na mota.
Kamar su
shock absorber, bomber, radiator, fitilu.
Kai har ma da man sabis ɗin moto. Babu hayaƙi, babu ƙauri, babu hamami.
Za ku iya samun mu ofis ɗinmu da ke kan titin National Eye Center kusa da titin Nnamdi Azikiwe Bypass Kaduna. Ko kuma ku tuntuɓi lambolinmu kamar haka: 08037755116 ko kuma 08028534560.
Allah wallahi kada kin rami gau ka ji moto ta tsaya garau, ka taka birki babu ƙauri babu ƙi ƙi.
Sai kun zo.
Kwarai kuwa, tabbas na yarda. AA Rice Motors ba su da na biyu a kaf faɗin Najeriya gaba ɗaya.